Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ba za ta lamunci a dinga barazana ga rayuwar 'yan ƙasar ba, musamman batun yawatawa duk inda suke so a ƙasar. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wani, wato wata matar aure, tare da jikkata wani manomi a wani sabon hari da suka kai jihar Kaduna. An yi jana'izar mutane 13 da 'yan ta'adda suka hallaka a jihar Filato. Amurka ta yi barazana ga Iran kan rungumar sulhu ko kuma ta ci gaba da fuskantar hare-hare daga wajenta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Lahadi 26 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 22 ga watan Yunin shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai wato da kisan da aka yi wa ayarin masu zuwa biki har mutane 13 a jihar Filato, yana mai bayyana lamarin a matsayin babban abin kyama da rashin imani. A cewar sanarwar da mai baiwa shugaban ƙasar shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar ranar Lahadi, Shugaba Tinubu ya umarci rundunar 'yan sanda ta ƙasa da su haɗa kai da sauran hukumomin tsaro har ma da hukumar leƙen asiri domin gano waɗanda suka aikata wannan ta'asa tare da tabbatar da hukunta su. Rahotanni sun bayyana cewar waɗanda aka kashe da waɗanda suka ji rauni sun taho ne daga Zaria zuwa Jos, inda suka nufi wajen biki yayin da 'yan ta'addan suka rutsa su inda suka kashe wasu daga ciki. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana cewar ba za su lamunci zubar da jinin mutane babu gaira babu dalili ba. Yana mai kira ga gwamnatin jihar Filato da ta ɗauki matakin gaggawa domin daƙile irin wannan mummunan yanayi. A cewarsa, a Najeriya akwai 'yancin zirga-zirga ga kowane ɗan ƙasa, kuma abu ne da zai iya kawo masa, wato ba abu ne da zai iya kawo masa tsaiko ba, domin haka ba zai yarda wani ko wata ƙungiya ta hana hakan ta hanyar amfani da tashin hankali da firgita jama'a ba. Shugaba Tinubu ya kuma miƙa ta'aziyarsa da jaje ga iyalan waɗanda abin ya ritsa da su da kuma gwamnatin da al'ummar jihar Kaduna bisa wannan babban rashi. Haka zalika shugaban ya sha alwashin cewar ba za a bar wannan kisan ya tafi a haka ba, za a tabbatar da cewar an yi wa masu hannu a ciki hukunci. Ya ƙara da cewa dole ne a kawo ƙarshen wannan zub da jini da ake ci gaba da dagula zaman lafiya a yankuna daban-daban na Najeriya. A wani ci gaban kuma, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana damuwa da alhininsa bisa harin ƙunar baƙin wake da aka kai a Konduga ta jihar Borno. Shugaba Tinubu ya bayyana harin a matsayin zalunci da rashin imani tsantsa, yana mai cewa hakan ba zai hana gwamnati da hukumomin tsaro su ci gaba da fatattakar ragowar 'yan ta'addan Boko Haram da suka yi ragowa a jihar ba. Shugaban ya miƙa ta'aziyarsa ga gwamnan jihar Borno da al'ummar jihar bisa mummunan ta'addancin, wato harin da aka kai na ta'addanci. Haka kuma ya umarci hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA da ta gaggauta kai ɗauki da taimako ga waɗanda suka jikkata da kuma iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. A gefe guda kuma shugaba Tinubu ya bayyana alhini da jimaminsa sakamakon fashewar wani abu da ya faru a kamfanin rodi a jihar Kano a safiyar jiya Asabar, wanda ya yi sanadiyar mutane biyar, wato ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyar yayin da wasu 10 suka jikkata. Shugaban ya ba da umarni a ɗauki matakin gaggawa wajen tabbatar da tsaro na ma'aikatan da lafiyar muhalli a irin wannan wurare, ya kuma umarci hukumomin gwamnati masu alhaki Na kula da masana'antu da tsaron muhalli da su gudanar da bincike mai zurfi domin gano musabbabin fashewar da kuma ɗaukar matakin da ya dace a gaba. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya ce majalisar wato akwai gwamnonin jihohin Rivers da Bayelsa da suke shirin sauya sheƙa daga jam'iyyunsu zuwa jam'iyyar APC. Akpabio ya bayyana haka ne a yayin jawabinsa da ya yi a jihar Akwa Ibom, inda aka yi taron karɓar gwamnan jihar Umo Eno, wanda ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC daga PDP. Taron liyafar wanda aka yi ya samu halartar gwamnoni sama da 20 da mataimakin shugaban ƙasa da kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje. Akpabio, wanda tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom ne, ya ce bayan gwamnan jihar akwai gwamnonin Bayelsa da Rivers da suke shirin komawa cikin jam'iyyar su. Wannan mataki ne dai da ake gani na iya mayar da Najeriya tsarin jam'iyya ɗaya. Sai dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ba shi da niyyar mayar da ƙasar tsarin jam'iyya ɗaya, inda ya buƙaci sauran jam'iyyun adawa da su yi ƙoƙarin daidaita saɓanin da ke tsakaninsu wanda suke fuskanta a cikin gida. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu. Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Haka kuma wannan gurbi ne wanda za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. An yi jana'izar mutane 13 da wasu 'yan ta'adda suka hallaka a jihar Plateau. Babban limamin Izala na ƙaramar hukumar Mangu a jihar, Suleiman Haruna, shi ne ya jagoranci wa mamatan sallah a yau Lahadi. A cewarsa an fara binne mutane 9 jiya Asabar, yayin da aka binne sauran mutane uku a garin, wato sauran mutane huɗu a garin Kwafan da ke jihar yau Lahadi. Yayin binne mamatan an tsaurara matakan tsaro da dama. An hallaka matafiyan ne a ranar Juma'a da daddare bayan da suka tashi daga Zaria inda suka nufi garin Kwafan da ke jihar Plateau domin biki. Akwai wasu sama da 20 da aka jikkata. An kuma ƙone motar da suke ciki mallakin Jami'ar Tarayya ta Ahmadu Bello da ke Zaria. Tuni mahukunta suka sha alwashin tabbatar da adalci, inda 'yan sanda suka kama wasu mutane 22 waɗanda ake zargi da kisan mutanen tun a jiya Asabar. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne Sun kai hari jihar Kaduna tare da hallaka wata mata, sannan suka yi wato suka jikkata wani manomi guda. Wannan na zuwa ne a yayin da ake tsaka da jimamin mutuwar mutane sama da 10 da wasu 'yan ta'adda suka hallaka a jihar Filato. Lamarin ya faru a jiya Asabar kamar yadda masarautar Kufana a jihar ta tabbatar. 'Yan bindigan sun shiga unguwar Hausawa da ke gundumar Rumau tare da sace shanu masu yawa. Rahotanni sun ce an yi garkuwa da mutane biyu, sai dai daga bisani an sako su. Hare-haren biyu aka wato da aka kai, an kai na farko da misalin ƙarfe 2 na dare, sai kuma na biyu da aka kai a gundumar Kallare ƙarfe 7 na safe. Al'ummar yankin sun buƙaci a ƙara kai musu jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya. Ko da dai 'yan sanda ba su ce komai akan lamarin ba, amma mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Mansur Hassan ya ce zai bincika a kan lamarin. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Amurka ta gargaɗi ƙasar Iran domin rungumar zaman lafiya ko kuma ta ci gaba da fuskantar hare-hare daga gare ta. A ƙoƙarin Amurka na daƙile shirin makami mai linzami da ƙasar Iran ke yi, ta kai wasu hare-haren ƙasar Iran yau Lahadi. Amurka ta ce ta kai harin sarrafa makamin ƙare dangi na ƙasar Iran da ke Fordo, Natanz da Isfahan. Wannan na zuwa ne kwanaki 10 da aka fara gwabza yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila. Da yake bayani a faɗan wato a fadar Amurka, shugaban ƙasar Donald Trump ya gargaɗi Iran kan ta rungumi zaman lafiya ko kuma ta fuskanci ƙarin sabbin hare-hare. Furucin na Trump na nuni da shirin sake kai wasu ƙarin hare-haren matuƙar Iran bata miƙa wuya wajen rungumar zaman lafiya ba. Tuni aka zargi Amurka na goyawa Isra'ila baya a bayan wato ta ƙarƙashin ƙasa a tsakanin wato a yaƙin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Iran. Sai a wannan lokaci shugaban Amurkan ya fito ƙarara tare da bayyana shirin kaiwa Iran hari. Amurkan dai ta kai wa Iran hari a wuraren da take aikin sarrafa makami mai linzami a ƙasar. Sai dai ƙasar Iran ta ce harin da Amurka ta kai yankin ba zai cutar da mutanen da suke yankunan da lamarin ya shafa ba, inda ta buƙace su da su ci gaba da kwantar da hankalinsu tare da ci gaba da rayuwa ba tare da fargaba ba. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.